Daga cikin bidiyo da muke yi akan wayar da kai akan cyber security awareness, yau mun zo bidiyon mu na huɗu, wato 'yan damfara da suke ƙwace account na mutane su dinga posting wani investment da ake domin samun riba ninki uku na abin da ka sa cikin minti 30 ko minti 40 ko awa ɗaya. Waɗannan tsarin su shine bayan sun yi hacking na social media account na wani, za su je ciki su dinga posting, suna sharing ɗin abubuwan da suka danganci wannan abun. Kai kuma kwaɗayin wannan abun da suka ce sun samu, saboda za ka ga mutum ya ce ma ai ya tura ₦50,000, ₦300,000 ta dawo mai bayan minti 30. Ba wannan ne kaɗai zai ja ra'ayinka ba, sai ka shiga comment section na ire-iren wannan wallafar da aka yi, ko in ce ma posting, za ka ga comment ana ta cewa ai ni ma na samu. Wani kaga ya sa 100,000 ya samu 600, wani ka saka ya sa miliyan 1 ya samu miliyan 6. To wannan abin sai ya ja ra'ayinka. Waɗannan account ɗin duk da ake comment da su, bai fi mutum ɗaya ba shine yake wannan comment ɗin dama, kuma shi ya ƙwace account ɗin. Kuma yana da wasu account ire-iren waɗannan, saboda haka zai je dinga sharing hotuna na hujjojin cewa wannan abin da gaske ne. Kai kuma wannan zai sa ka ji cewa eh, ka aminta, tunda har ga wasu mutane suna zuba kuɗinsu suna kwasar riba cikin minti 30. Da ka kira su, kuɗinka ya tafi. Saboda haka a kaucewa irin waɗannan.